Da Shugaba Buhari na Najeriya ya ba da umarnin a warware takaddama da malaman jami'o'in da ke yajin aiki. Wani ɗan ƙungiyar ta ASUU ya ce matakin ya makaro.
Mu yi mamaki ma, don wannan matakin ya kamata ya ɗauka tun da aka fara wancan abu. So a ce sai bayan wata 5 shugaban ƙasa sannan ya ce wanda ya dace ya yi abu ya je ya yi.
Ita kuwa gwamnatin Mali ta kori kakakin rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar. To can kuma a Chadi, gwamnati ce ta haramta wa ƙananan 'yan mata barin ƙasar ba tare da izini ba. Amma yanzu bari mu je Abuja, inda Awwal Ahmad Janyau zai karanto mana cikakkun labaran duniya.
Jakadun ƙasashen Tarayyar Turai sun amince da sabbin takunkumai kan Rasha bisa yaƙin da take yi a Ukraine. Sun haramta shigar da zinari daga Rasha da kuma toshe kadarorin babban bankin Rasha Sberbank, kuma za su kakaba takunkuman kan wasu mutane da hukumomin ƙasar. Shugabancin EU na Jamhuriyar Czech ya ce takunkuman za su yi daidai da na ƙasashen G7. Tun da farko ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya nuna cewa manufar Moscow kan Ukraine ta ƙara faɗaɗa daga burin ƙwace yankin gabashin Donbass, yana mai ba da misali da wasu yankunan kudanci da yanzu ke ƙarƙashin ikon Rasha. Wasu masu ba da lamuni na ƙasashen yammaci sun lamunce wa Ukraine ta jirkinta wato biyan kuɗin ruwa na basussukan da ake binta har zuwa ƙarshen shekara mai zuwa. Suna masu cewa hakan wani nuna wato gagarumin goyon baya ne ga gwamnati da kuma al'ummar Ukraine. Gwamnatin Kyiv ta ce jinkirin wato zai ba ta damar kashe kuɗaɗenta a yaƙin da take yi. Masu ba da lamunin sun yi kira ga sauran ƙasashen da ke bin Ukraine bashi da su ɗaga wa ƙasar kafa. To uwar gidan shugaban Ukraine ta roƙi majalisar Amurka da ta taimaka wa ƙasar da ƙarin makamai.
Я прошу вас протиповітряну оборону, щоб ракети не вбивали.
Volodymyr Zelensky kenan ke roƙon majalisar Amurka su taimaka wa Ukraine da makamai, makaman da ta ce za a yi amfani da su don ƙara waton kare ƙasa ba don farwa wata ƙasa ba. Ta ce mafita tana a Washington. Tana mai roƙo a taimaka a dakatar da abin da ta kira ta'addancin da ake yi wa 'yan Ukraine. Ta ce wannan zai kasance babban nasara da samun 'yancin rayuwa da kuma samun farin ciki. Yayin da dai sojojin Rasha ke ci gaba da nosawa yankin gabashi, Ukraine na neman ƙarin manyan makamai masu cin dogon zango. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce karuwar hatsarin da ke tattare da gobarar dajin da sauyin yanayi ke haifarwa zai buƙaci ɗaukar mataki don kare gaba. Yana magana ne a wata ziyara da ya kai yankin Gironde da ke kudu maso yammacin Faransa, inda wutar dajin ta laƙume fiye da murabba'in kilomita
Le changement que nous sommes en train de vivre, et ça ne touche pas simplement la France.
Mr. Macron ya ce sauyin ba wai Faransa kawai ya shafa ba, ya shafi baki ɗayan yankin Bahar. Ya alƙawarin samar da mataki na farfaɗo da dajin da wutar ta cinye. Dukkanin ƙasashen Faransa da Spain sun ce za su ƙara kashe kuɗi wajen yaƙi da wutar dajin. Wasu ƙasashen Turai da dama na tunkarar wutar, ciki har da Portugal, bayan yanayin zafi ya ƙara tsananta. Gwamnatin sojin Mali ta ba kakakin rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wa'adin sa'a 20 wato 72 da ya fice daga ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta zargi Olivia Salgado da sanya wasu jerin bayanai a intanet da ke da naƙasu ga hulɗar diflomasiyyarta. Gwamnatin ta ce ya yi kalaman da ba haka suke ba kan cewa an sanar da hukumomin ƙasar game da zuwan sojoji 49 na Ivory Coast. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin sun je Mali ne domin tallafawa dakarunta na zaman lafiya. Amma kuma gwamnatin Mali ta ce bata san da zuwansu ba. Saboda haka ta kama su a matsayin sojojin haya, ta kuma tsare su da niyyar gudanar da binciken shari'a a kansu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awwal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce manufar girman ƙasa na ayyukan Rashar a Ukraine ba zai tsaya kaɗai a gabashin Donbass ba, amma zai haɗa ne da yankunan Kherson da kuma Zaporozhye a kudancin ƙasar.
Lavrov ya ƙara da cewar manufar Rasha ita ce ta ƙara faɗaɗa ayyukanta ta yadda ƙasashen yammacin duniya ba za su ci gaba da baiwa Ukraine makamai masu cin dogon zango ba. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, ya bayyana matakan ƙasashen yamma na baiwa ƙasar Ukraine makamai a matsayin yunkurin ƙara rura wutar rikicin. Mr. Lavrov na yin nuni musamman ne ga manyan makaman rokokin HIMARS masu cin dogon zango da Amurka ta samar a baya-bayan nan, waɗanda Ukraine ta yi amfani da su wajen samun wasu nasarorin yaƙin. Cikin kwanaki 2 da suka gabata, dakarun Ukraine sun yi ta amfani da makaman na HIMARS wajen kai hari kan muhimmiyar gada a birnin Kherson da Rasha ta mamaye, a cewar wasu rahotanni. Gadar Antonivsky ɗaya daga cikin gadoji biyu ce da Rasha ta dogara da su wajen kai kayan yaƙi a gabar yamma ta kogin Dnipro da suka hada da birnin Kherson. Yanzu dole sai Rasha ta tunkuɗa dakarun Ukraine baya don tabbatar da tsaronta, a cewar Mr. Lavrov. Yana magana ne a wata hira da shugaban gidan talabijin na RT mai yada farfaganda.
Сейчас география другая. Это далеко не только.
Ya ce yanzu tsarin taswirar ƙasar ya sauya, ba kawai game da batun yankunan Donetsk da jamhuriyoyin mutanen Donetsk kaɗai ba ne, amma har da yankin Kherson da yankin Zaporizhzhia da kuma sauran yankuna da dama. Kuma ana ci gaba da yaƙin babu kakkautawa.
Последовательно и настойчиво.
Rasha ta kutsa cikin ƙasar Ukraine a cikin watan Fabrairu, tana mai ikirarin ƙarya cewa masu magana da harshen Rashanci a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine sun fuskanci ukubar kisan ƙare dangi kuma suna buƙatar a samar musu da 'yanci. Bayan watanni 5 ne Rasha ta mamaye yankunan gabashi da kudancin ƙasar, amma ta gaza a ɓangaren burinta na karɓe birnin Kyiv. Kuma tuni ta bayyana aniyarta na karɓe yankin Donbass. Tun a cikin watan Fabrairu ne ƙasashen yamma ke samarwa da ƙasar Ukraine ƙarin manyan makamai don amfani da su wajen kare kanta daga farmakin dakarun ƙasar Rasha. A baya dai Amurka ta zargi Rasha da shirin karɓe yankunan ƙasar ta Ukraine.
Gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya a yau ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta yi bikin nuna wa duniya Sanata Kashim Shettima a matsayin mataimaki da ɗan takararta na shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. An yi ta cece kuce a ƙasar tun lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasar ya yanke shawarar haɗa tafiya da ɗan uwansa musulmi a matsayin abokin takara. Amma da shi da jam'iyyarsa ta APC duka sun ce sun yi la'akari ne da cancanta wajen zaɓar Kashim Shettima. Ibrahim Isa ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
It is my honor and pleasure to unveil our vice presidential candidate, the distinguished Senator Kashim Shettima.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu kenan, lokacin da yake gabatar da Sanata Kashim Shettima a matsayin abokin tafiyar Sanata Bola Tinubu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a babban zaɓen da za a yi baɗi. Hajiya Zainab Ibrahim 'yar kwamitin gudanarwar jam'iyyar ce kuma mataimakiya ga shugabar mata ta ƙasa ta APC, wadda ta yi ƙarin bayani akan bikin.
Muhimmin rana ne ga jam'iyyar mu ta APC da ƙasa baki ɗaya, domin yau ne da ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ma jam'iyya, ya bayyana ma duniya dukka mutumin da ya zaɓa ya zama mataimakin shi na shugaban ƙasa. Ba gudu ba ja da baya, yanzu ba maganan kabilanci, ba maganan addini, sai maganan ci gaban ƙasa.
Every election brings with the promise of renewed hope.
Da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, wato Bola Tinubu, duka sun bayyana cewa sai da ɗan takarar ya yi nazari sosai tare da tuntuɓar jigajigan jam'iyyar, kuma sai da suka nuna sun gamsu kafin ya yanke shawarar zaɓar Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa. Batun haɗa musulmi da musulmi a matsayin ɗan takara da mataimaki da APC ta yi dai shine wasu, ciki har da 'ya'yan jam'iyyar da kuma wasu daga mabiya addinin Kirista, sukar tsarin. Har ma wasu na zargin cewa da wuya shugabannin idan sun yi nasara su kamanta adalci ga wasu. Amma a jawabin da ya yi, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, Sanata Kashim Shettima, ya ce za su kasance masu riƙon amana.
There is no weight I carry very carefully as much as the burden of trust.
Ya ce babu wani abu mai nauyi da yake kafa kafa wajen ɗauka a wuyansa irin nauyi na amana, amma zai yi bakin ƙoƙarinsa wajen kamanta adalci. Honorable Dattuwa Alin Kumo shine mataimakin sakataren kuɗi na ƙasa na jam'iyyar APC, wanda ya ce zaɓi ya tabbata kuma sun wuce maganar haɗin da aka yi na musulmi da musulmi.